Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake canza fractions zuwa decimal. So, bari mu fara ɗaukan question na farkon nan. Aka ce 3 all over 10. Ya za a yi ka canza wannan number? 3 divided by 10. Ta ya za a yi uku ka kasa shi gida 10? Kaga ba zai yi ka kasa uku gida 10 ba. Tunda yanzu kuka tuna a normal division namu da muke yi, a long division kenan, nan wajen shine ukun nan yana cikin nan ba, 10 yana waje a long division da muka saba yi. Sai aka ce ka kasa ukun nan gida 10, kaga ba zai yiwu ba. So tunda ba zai yiwu ba, ya za a yi? Sai mu ƙara zero a nan. In muka ƙara zero a nan kuma, definitely answer mu zai fara da zero point ne. Kana ƙara zero a nan, to answer ka ya zama zero point something. Yanzu mun ƙara zero nan, ya zama 30. So kaga kenan 30 divided by 10, ka kasa 30 gida 10, zai kasu ne sau uku. Shikenan, sai ka sa 3 ɗinka a nan, sai ka yi multiplying back kamar yadda muka saba. 3 times 10 kenan, uku sau 10 kana da 30, ta yadda idan kai subtracting zai ba mu 0. Shikenan, ya ba mu 0, ka gama. So yanzu answer ka shine 0.3 kenan. Da fatan kun ga yadda ake canjawa. Haka question na biyu, aka ce 7 divided by 100. So kaga yanzu wannan shi ma idan za ka yi a long division ne, 7 ɗinka ka kasa shi gida 100, kaga ba zai yiwu ba. Sai ka yi me? Ka ƙara 0, answer ka ya fara da 0 point, ko ba haka bane ba? Yanzu za ka iya kasa 70 gida 100? Shi ɗin ma still ba zai yiwu ba. Sai ka sake ƙara zero ka, ko ba haka bane ba? Yanzu nan wajen ya zama 0 shi ma, 0.0 kenan. Kaga ka ƙara 0 a nan, ya zama 0 point. In ka sake ƙara 0, ka sake ƙara 0 a nan wajen. So kaga yanzu 700 zai kasu gida 100 sau nawa? Sau bakwai. 700 divided by 100 zai baka 7 ne. So kaga nan wajen muna da 7. Sai kai multiplying back, 7 times 100, kana da 700. Daga nan kaga idan kai subtracting ya baka 0. So ka gama kenan. So kaga yanzu answer ka shine me? 0.07. Yanzu kun ga an canza shi daga fraction, common fraction, zuwa decimal fraction. So shine wannan yadda ake canjawa. Na solve muku question number 1 da number 2. Ina fata za ku solve 3, 4 da 5 ɗin, ku gwada da kanku. Ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan muku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.